To mu wuce kenan. To insha Allah za mu ɗora inda Allah ta'ala ya ce da manzon Allah ya yi wa kafirai ƙaƙa ƙara ƙaƙa. An riga an je lahira, kuma ko ma kafin a je lahira jiya mun ka ɗan tambaya kamar zai 'yan Najeriya su ce Tinubu ya ba su wata aya da su rinƙa ja ta musu maganin talauci. Gani ko? Ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. To da lahira da duniya duk ɗaya ne. In ta kicime a nan duniya, a wajen Allah ake neman mafita. Amma kowane ne sila zuwa ga Allah? A'a. Kowa zai iya wa kansa sila zuwa ga Allah? A'a. Sai da me? Sai da jagora. To jagororin da yawa ake rututututu, ko kuma kawai Allah ne yake zaɓar ɗaya, Allah yake zaɓar guda ɗaya. To shin shi na Allah da ya ake gane shi? A zo abu Allah, abu manzon Allah, ya ɗabbaƙu akan sunnonin annabawa? Eh, haka ne. To yanzu duk wanda ake wa biyayya, muƙaddara iya Najeriya, kowa da gaske yana ɗore bisa kan sunnar annabawa kamar yadda Allah ta'ala ya aiko annabawa. Malam yake ko sarki ko Alhaji ko ɗan sanda ko soja ko kowanne ne yake kan ɗore bisa sunnar Manzon Allah, ko akwai ɗaya da Allah ta'ala ya ware? Idan akwai, in kowanne ne, to ka je wajen kowanne ya gyara maka rayuwarka ta nan. In mas'ala addini ta shafe ka, ruga, bari mu ɗauki babban su wajen Tinubu. In kicimewar rayuwar duniya ta dame ka, ruga wajen wa? Wajen Tinubu. Ina ana buƙata a tuntuɓi Allah ya afuwa a wani abu da aka gano, a sa Tinubu a gaba. Ko ban san ya za su ce ba, gafarta malam za su ce ko kuma wa excellency ko me, wuce mana gaba, me ya kamata mu karanta? Sai ya zaɓo muku abubuwan da za a karanta, in an karanta Allah zai karɓa. Zai bi 'yan Najeriya sai ya Tinubu haka? Me yasa ba za su yi ma haka ba? Bai da alaƙa da Allah kenan? Wannan haka take. Idan kaga mutum ya ce wai jagora ne zuwa ga Allah Tinubu, to yana yaudarar kansa ne, shi a ƙashin kansa. To muka aje Tinubu, kowa a nan cikin mu ya isa yi wa kansa mafita. Kama daga kan Tinubun da su gwamnoni da sauran al'ummar ƙasa, su malamai, su kowane malami ne zai zama iya yi wa kansa ko da al'ummarsa gaba ɗaya mafita. A'a, su ma suna a dunkule fa za ka ji ƙasar nan da malamai, amma kai an ce ba mafita a Najeriya. Kuma lokacin har da malamai za ka ji ana faɗa ba mafita. Anya kuwa mutum da ya ɗan buɗa mai ganin ya ɗan ƙyaƙƙyalla ya gani akwai mafita. Yanzu wannan ba mafita a gaban mu ba ce ba. Ga babban mafita a gaban mu, Alƙur'ani daga Allah ta'ala. To waye zai ja mu da wannan Alƙur'anin tukuna? Waye zai ja mu zuwa ga Allah da wannan Ƙur'anin? Sai zaɓin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ake a gane? Tambayi gwamnatin Najeriya. Yanzu ita ta gane, tunda ta casa, ta surfa, ta kirɓa, dan me ta hana abin da Allah ya yi? Yesu da kansu za su ce kai, lalle wannan mutumin na Allah ne, lalle wannan mutumin Allah yake yi wa. An lura lokacin da suka yi tatsuniyan sanda aka dawo da su Said Kaduna, ba sun taɓa faɗa har rariya ta yi zirta ce ta ce har ta rubuta wai marigayi Sheikh Zakzaki, Ibrahim Zakzaki ma suke cewa. To wani soja ya kirawo maman Shahida Fatima ya ce, kin ji surutun da ake akan malamin ku yau? Sai aka yi, ba je ga yana rubuta wai malamin ku ya rasu. Sai ta ce ni ban magani ba. Ya ka suke in ma labarin ya zama kake yadda. Wannan ba mutum ne irin sauran mutane ba, akwai abin da Allah yake nufi da shi. Daga bakin soja fa. Ya aka yi soja ya gane akwai abin da Allah yake nufi? Ya ce wannan bawan Allah inda mutum ne irin sauran mutane, ko da Allah ya turo shi da safaya fat na rai guda 10, da yanzu ya mutu. Domin 10 nan da an ƙarar da su. Amma kuma garmin da kasan lafiya ma ba shi yasa suka fito suka ce wai an gano malam Zakzaki wai matsafi ne. Ƴan uwan da ake harba jininsa yana zuba, wai da jininsa yake amfani yake rayuwa. Ko ba kun lura ba gaji ba badan gai. To kaga wannan wani abu ne Allah ya gwada mu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Wannan sai ya gano. To duk da dai a junan suna cewa eh lalle wannan bawan Allah Allah ne ya tsaya ma, inda ba dan Allah ne ba. Malamai ma ai sun taɓa faɗa wata Laraba da suka tsara za su yi sai irin yanda aka yi aka shoge, har suka faɗa a jihar Kaduna ana ta yaɗa in dai Zakzaki wace Laraba, wata Laraba ce da suka faɗa. To sun yarda kamar yadda yake rayawa cewa ya dogara Allah shine ya tsaya ma. To sun yarda lalle Allah ya tsaya masa. Larabobi nawa ya wuce?
Me yasa kuma ba za su yadda Allah ne ya tsaya masa ba? To shine Allah madaukakin sarki, da haka Allah yake mayyaze shi. Kuma yanzu ba wani mai hujja a Najeriya da zai ce bai san me Malam Zakzaki ke ba. Tun da ya taso magana Allah yake, tun yana matashi har yanzu bai daina magana Allah nan ba. Kuma an so a halaka shi dan ya daina magana Allah, bai daina ba, amma halaka Allah ya gwada yana tare da shi. To wannan shine alal aƙalla abin da za a kawo. To yanzu 'yan Najeriya gashi ƙasa ta kwacibe. To shine Allah ta'ala ya ce qul du'ul ladina za'amtum min dunillah. Ai sai ma ya faɗa ko, yace ku ƙara zaɓen tunda har yanzu ba ku gaji ba, tunda ba ku gaji a ɗora muku tsofaffin ba. To har yanzu da sauran tsofaffi, ku ƙara zaɓo su ku gani in za ku samu mafita. Ba ta da bambanci da wannan qul du'ul ladina za'amtum. Ku ƙara nemo wanda kuke rayawa min dunillahi, wanda ba na Allah ba, shine min dunillahi. A nan ana fassara cewa a lahira ne za a ce su kira gumakansu da suke bautawa ba Allah ba. A gani ko? Amma min dunillahi a nan gun shi wanda ake rayawa din wanda ba Allah ne ya ce a bi shi ba, ba a wajensa aka ce a nemi mafita ba a lahira in an je, su kuma sun zo sun bi su, sai a ce to duk ku kira su su zo su tsaya muku. Mutum yake ko gunki, mutaharriki yake ko jamidi, an lura zahiran yake ko baɗini. Yanzu ina demokuraɗiyya, zahira ce ko baɗina? Baɗina ce. Ka gani ko? Ina APC, ina PDP, ina ina ina, zahirai ne da rubutu. Amma ka ce tana ina, fara ce ko baka, koriya ce, ba ne ba. To kaga akwai ɓoyayya, akwai ginanne, akwai mai motsi, akwai mara motsi, akwai wanda ido ke gani, akwai wanda ido bai gani. To wannan alal aƙalla dai tambaya ce Allah ya sa manzo Allah ya ce ka gaya musu yanzu an zo inda kowa gwaninsa zai gwada gwaninsa. Shi ne musu ina gwanin wani, ga naka. Shi ne nawa? Na Allah waye? Ai na manzon Allah waye gwaninsa? To shine ce ne musu ina gwanin wani, ni ga nawa. Waladu allazina za'amtum min dunillahi, ku kira wanda kuke rayawa wanda ba Allah ne ya ce a bi shi ba kuka bi. Sai aka yi mana waƙaf, sai ce la yamlikuna mithqala dharra, ba su da iko, ba su mallaki daidai da gwargwadon nauyin ƙwayar zarra ba. Ka gani ko? Na alheri ko sharri, fis samawat, a sararin samaniya, wala fis bil ardi, balantane kas. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da abokin tarayya ga Allah maɗaukakin sarki wanda zai zamo ya dafa musu. Dunan layi gairin layi fahal yastajibuna lakum, su kira ku kira shi ku ga za su amsa muku. Sun ma ajaba subhanahu, sai Allah ya amsa da amsa, ya ba su amsa, ya ce la yamlikuna mithqala dharra, ay thiqliha min khairin aw sharrin, gwargwadon nauyin zarra ba su da shi na alheri ko sharri, fis sama, a sararin samawa, sama sammai, wala fil ardi, balantane a ƙasai. La qudrata lahum, ba su da wani iko, fis sama'i, a sama, wala fil ardi, balle ƙas. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma a cikin su ba su da abokin ta, ay lam yashtariku ma Allahi fi khalqi shay, ba wani wanda ya taimaki Allah ya halicci, ya halitta, balle su je su ce masa ka gaya masa kai ba kai ne kai masa kafa da hannaye. To shi dan yayi jiki yanzu gashi nan dai ya biya takura musu, ka ce ya taimaka. Waye zai iya neman wanda ya masa kafa da hannu? Da Allah nan da ya aiko annabi Muhammad shi kadai shine ya komai da komai. To tunda ba wanda ya taimake shi yayi ka, to mutum bai da cewa in ba shi ne ya ce ba, ko kabu wanda ba shi ya ce ka bi ba, an je lahira wannan wanda ka bin wanda ba shi ya ce ka ba, shi fa bai da ta cewa gaban Allah. Buya ma yake, ba ƙara rawi ya ce zai nuna wani ba, in an ce limanil mulkul yau, ko ya ce sai da wani ce ana magana ya ce kai ko duniya ba ma wasa da kai. A allura. To ka gani, to irin wannan abun za ka ga ana jin sa kaman wasa. To shikenan, mu dai abin nan tarikun fikum muttaqalaini kitaballahi wa itrati ahlul bait, wannan shine minallahi. Min dunillahi kuma koma waye ka bi sabanin wannan. Ka gani ko? Qul la as'alukum alaiha ajran illa al mawaddata fil qurba. Al qurba hiya wadda take min Allah, qarabat rasulillah. Ka gani ko? Min dunillahi kuma koma waye koma da bayan wannan qurba din. Ka gani ko? To shine wa ma lahu lillahi ta'ala, ai Ga Allah madaukakin sarki bai da a cikin su, bai da zahir, mataimaki, mu'inin. Bal kalakal kaunu wahdahu, shi yayi kaunu shi kai. Kaunu ɗin nan sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da Allah ya ce wa inna la musiuna, da lahira da komai, kaunu kawai kasantuwa, kowane abu da ya gan shi kaunu shi yayi shi shi kadai, kuma shine da hukuncinsa shi kadai, abin da ya ce a yi shi. Man yahdihillah fala mudilla la, wanda Allah ya ce in yi kaza shine shiryayye. To in kai wannan abin da Allah ya kira shi da shiriya, kai ne shiryayye. Duk duniya za a ce ma batacci ba isa ba. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda yayi abin da Allah kuma ya ce wannan abin bata ne, in duk duniya ta haɗu da cewa wannan abin shiriya ne, to bata ne a wajen Allah. Ka san wannan aya ma ana fasara ta ai kwangi a ce wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi shine batacce. Wai ma'ana duk wa'azinka in mutum ya ƙi karɓa, wai Allah ne ya batar da shi. A'a, ai shi wa'azi abu biyu ake faɗa, aikin alheri da sharri. Wanda ya ɗau alheri shine shiryayyen Allah, kuma wanda yake aikata alherin nan, in duk duniya ta zaɓi sharri, wanda shi kuma shine ɓata a wajen Allah, in sun kira kansu su ne shiryayyu, wancan suna kiransa ɓatacce. Duk abin da za su gaya masa a wajen Allah, wannan mai aikata alherin shi ne shiryayye, wancan mai masu aikata sharri su ne ɓatattu. Ba su isa su kira da wannan ɓatacce ba, tunda Allah bai kira shi da ɓatacce ba. Wannan shine fasarar wannan ayar. A daina ƙwangi ana rigima da Allah Maɗaukakin sarki. To shine sai yake ce mana abin nan ba su da wannan, sai abin gannan yawwa shi ya halicci kaunu gaba ɗaya shi kaɗai. To saboda haka yanzu tunda wanda aka bautawa ba Allah ba, bai da sakamakon da zai ba da, wanda aka bi wanda ba Allah ne ya ce a bi shi ba, in an je gobe kiyama ba zai iya tsayawa bayan Allah gaba ga Allah ba. Dama akwai tafinta tsakanin Allah da bayi. Eh, wannan ayar ta gwada mana, tunda aka ce ka kirawo wanda zai tsaya ma, ko ku kirawo wanda kuka bi ba Allah ne ya ce ku bi shi ba, shine min dunillahi ɗin nan, ku gani in zai iya tsaya muku. Aka ce ba su iya tsaya ba. Sai ma Allah ya ƙara fito mana da abin ƙuru-ƙuru, Allah ake nufi ko jagora? Sai aka ce mana a aya yau abin nan, wala tanfa'u shafa'a indahu, wala tanfa'u shafa'atu, ceto ba za ta amfanar ba indahu a wajen Allah. Wani ya zo ya ce ina neman ceton wani a gun Allah, illa liman azina Allah, sai wanda Allah ya ce kana da nama, in ka zo ka ga wani ka ce kana buƙata a kai mashi aljanna. Waye aka yi wannan izinin? Ya zo ya ce da Allah maɗaukan sarki ina neman ceton wani. Shafa'atin yawmal qiyamati haqqu, ko sai ya ce falaysa minha man lam yu'min biha, ko man lam yu'min biha falaysa min ahliha, falaysa min ahliha man lam yu'min biha, ko kuma falaysa min ahliha ay man lam yu'min biha falaysa min ahliha. Haka ya ce ceto na gobe kiyama gaske ne. To wannan aya ta tabbatar mana. Amma wanda bai imani da akwai ceton ba, wanda bai imani annabi mataimaki ba ne zai iya taimako, bai daga cikin wanda zan ceta. Tun nan ba shi kenan ba. Yanzu tunan duniya mutum ya buɗe baki ya ce shi bai buƙatar komai a wajen annabi Muhammadu, wajen Allah yake nema. Shi kuma Allah ya yi annabi Muhammadu dan a zo wajen sa a samu. Yaya ya kira ruwa ko bai kira ba? Za ka yarda wannan ruwan ya ci ka? A'a, eh, ka naɗe kafa wannan ka tsallake. Kowane lokacin ka bari ya taɓa maka. An gani? To wala tanfa'u shafa'atu, ceto ba za ta yi amfanar ba indahu a wajen Allah, illa liman, sai ga wanda azina lahu, Allah ya masa izinin ya ceto. Allah madaukakin sarki ya yi wa manzon Allah izini. Manzon Allah zai tafi ya ce mun kuntu maulahu fa hadha ali maulahu, haka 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 har zuwa sahibul asri wa arwahuna lahu fida. Hatta idza fuddiya an qulubihim qalu, ya ce suna cikin wannan ɗimuwa har a kawo lokacin da za a fuzzi'a an qulubihim, a yaye musu abin da ya rikitar da su su farko daga sumansu. An lura sai abin nan, hatta idza fuddiya ay in kushifa alfadhu wal khawf, an yaye musu razani da tsoro. Ka gani, firgici da tsoro shi yasa suka fita cikin hankalinsu. To da a dawo da su normal, su wa'anda suka bi wasu ba Allah ba. Kaga a nan duniya ai mutum ya ruɗe, da yake dama an ce mana rayuwar duniya mafarki ce, da an zara ran mutum To ya farka. Shine fuzziya an qulubihim ɗin nan. Ana zare ran mutum haka ma manzo Allah ya ce annasu niyamu, mutane bacci suke, fa idza matu intabahu. Ana zare ran mutum in ya mutu ya farka, sannan zai gane lalle ashe akwai Allah, akwai wuta, akwai aljanna, akwai mala'iku, akwai hisabi, akwai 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 akwai. Allah yana ganin ashe duk abubuwan da muke. To mutum yanzu ya farka, to sannan ne zai gane amfanin Muhammadu Rasulullah. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya gane amfanin Ali dan Abi Talibi nan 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 har zuwa sahibul asar wa zamanu arwahuna lahu fida. Anan ne kuma zai gane rashin amfani da wofanci na wanda ya saba wa Annabi Muhammadu, musamman wanda kuma ya ɗauki matsayi na Annabi Muhammadu ko ya ɗauki matsayin Ali ɗan Abi Talibi. Rannan zai gane ashe aikin banza aka bi in ya mutu. To shine abin da ake nufi da hatta idza fuzzi'a an qulubihim, ay in kashafa faza'u wal khawfu an qulubihim, ay al kuffar, su wannan kafirai butulu abin nan fil akhirah, a lahira. Kaga an je lahira, ai raja'u ila wa'ihim, sun dawo fes fresh, ba su da wani matsala, sun farka. Kamar mutum ne yana bacci yana ta mafarki, ana ta kasuwanci, shi kila ya yi ciniki ko bai ciniki ba, ta harkoki, ko kuma an yi masa baiko, an sa rana, ranar ɗaurin auren ta zo, a wajen biki an ranga da buɗa, an ɗaura aure, an ɗauko amarya, an tare, abokan sun rako shi ɗaki, sun yi sallama, suna fita sai farka. An bashi daga shi sai amarya, sai farka kuma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kila inda wani a gida ya masa magana ce da Allah iyali ne wannan bakin ciki har ina. Na gama aure, na tsama daura aure, maimakon ma da ma zama na ne can. An lura sai doka inda rayuwa za ta miƙe ma haka, shi da ma ya yi zaman sa a can kawai. Yanzu ga ya farka, yanzu na ɗuma ya tashi ma ya ɗora koko da kansa, ɗan dama ya jago da farkawa. To wannan rayuwar da muke ta yanzu ba ta da bambanci ne mai baccin nan. In aka zare rai, to yanzu ka farka. An lura, yanzu mutum ya farka, to sannan zai gane, zai bambance shayi da ruwa ake yin sa shi. An lura, to shine. To saboda haka sai me za su ce in an yi musu haka sun dawo hankalinsu? Qalu ba'dhum li ba'd, sai ɓangare ya ce ɓangare, ma za qala rabbukum, ya me labari ya ubangijin ku ya ce fi babu shafa'a, a ɓangaren ceto, hal adina lil asnam, ya yi wa gumaka umarni su yi ceto wanda kuka ce za su cece ku, wa zu'ama'ul kuffar, da manya-manyan jagororin kafirai, sai ya nonan su, sai na wani zai ceto yau? Ce ta ba ma gan shi ba. Wani fa ya ce kana ji wani ihu? Ya ce wallahi shi ne. Kama kan ma ka yadda gaje da Allah ka san shi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. A ce ka ji ihu ko? Ce to wallahi shi ne. In an ji mama za ka ji ya faɗi sunansa, ya faɗi abin da ya to yanzu ya za ku yi? Yanzu ya za su yi? Shi fa suka bi. Ya ce to yi kenan. Sai ka ce a kai ga wajen zace ka taimaka ga mai shiru kaka je mun. An lura jama'a, ku duba wannan abin fa. Wannan fa mutum zai ɗauka wasa ne, gangan ne ko? Duk wanda ya haka ko ya yi ganganci, domin ko tabbas za a ga wannan abin. To me zai sa kai rigima da wanda Allah ya ce abi, kuma ba wani kai kanka kana da hujjoji fiye da shurin masaki na cewa ga waɗanda aka ce abi, amma tun da dai ijtihadi ne aka ce sai yadda nawa na suka sauke mu shoulder, to bari mu haƙura mu zauna a shoulder ɗin. To daga shoulder sai shadda ko yawa, sai kuma shadidul iqab. Allah ya tsare mu da sauka shoulder nan. To wannan Allah yana mana bayani a ƙashin kansa, saboda haka sai mutum ya lura da kyau. Me Allah ya ce dangane da ceto na gumaka, ya ba su dama ko zuwa ma'ul kuffari, jagororin waɗanda suka yi tawaye, suka ƙi bin Annabi Muhammadu, suka ƙi bin wasicin Annabi Muhammad bishafa'a, yau suna da damar ceto, za su yi mana shaida gaban Allah? Qalu ay al-mas'ulu minhum, wanda aka yi wa tambayar su kuma sai su gungun da aka yi wa tambaya su kuma sai su ce da wanda suka tambaye su, qala Allahu al-haq, Allah ya faɗi gaskiya. Menene haƙƙin da Allah ya faɗa? Wa huwa idhnu salihina bishafa'a, salihi ne wa umarni da su ceto. Kaga sai aka faro da salihina, kaman su Said ana kiransa da Abdul Muslih. Sai da Zakzaki hafizahullah annabi ne, imami ne, mujaddidi ne mai gyara, islahi shine tajdidi. To sai aka faro daga tun daga na ƙarshe, kai aka ce ma salihi ne zazi, yanzu aka ce malamai bayan Allah irin su Said Zakzaki, Imam Khomeini, Sai Shek Dan Bodo, irinsu za su yi ceto. Kuma ceton nan tun yanzu fa wannan magana da suke a ita ce ceton tun daga yanzu. In ka yi imani da da'awarsu, to ka shiga cikin cetonsu. A gane ko? Wa man lam yu'min biha fa laysa min ahliha. Wanda bai imani da da'awarsu ba, bai daga cikin wanda za su ceta. Shi yasa suke ta yi kuma suke ta haƙuri. To kaga aka fara. Shi yasa ma aka ce, aka gaya mana wasu sifofin mutane. Allah ya ce ula'ika wayannan ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina. A gani ko? To kaga wayannan sai aka fara mana kan salihina din yanzu tun daga su ma aka ce za ku ruga wajen su. Yawwa, Malam Salihu. Za a ruga wajen salihina, a gani ko? To saboda haka a je wajen su, sune Allah ta'ala ya yi izini. Qala al-haq, Allah ya riga ya faɗu. Qalu ma za qala rabbukum, qalu al-haq. Ce gaskiya ya faɗa. An lura da aka ce ɗin nan ba mai ceto sai wanda Allah ya izini. Gaskiya ne wannan magana? Sai ka ce eh, qalu al-haq, Allah ya faɗa gaskiya. To waye mai ceton? Wa huwa al-aliyyul kabir. Ba muna da aliyul akbar ba? Yawwa. Mun yi wannan magana kuru-kuru. Ali ma al-haq wal haqq ma Ali. Ma za qala rabbukum? Qalu al-haqq. Ma huwa al-haq? Wa huwa al-aliyyu al-kabiru. To yanzu ya za a yi jama'a? Wanda aka yi alanta, ya za a yi ƙuru-ƙuru gaji Allah ya fito ya yi magana. To shikenan, bari mu da muku daidai da yadda kuke a ce ko Allah gaskiya ya faɗa. Wa huwal ali, kuma shine buwayi, ba a rinjayensa, alkabiru kuma babba. Alhamdulillah. Amma ko gidan manzo Allah muna da alil asgar ko? Yawwa, muna kuma da alil akbar ko? To saboda haka sai a duba da kyau. Ka aje lahira yanzu ka ce babu sunan wa'annan bayan Allah a Qur'ani. In Allah ya ce kamar yadda aka ce wai da makaho ne da waye ake musu da kuturu, ya ce wal masaki na, ya ce da mawaki. Mu ba ya magana kuwa Qur'ani ba, ya ce wala kadaman nan na ta uban waye. Wa in ji makaho. Eh, don ka je ba suna yin ma Qur'ani aka ce maka kuma ma za qala rabbuka, ce qalul haqq wa huwal aliyyul kabir. To kuma can an ce mana wala tanfa shafa'atu illa indahu illa liman azina la. To waye ake wannan izina? To sai mutum ya duba. Kuma manzo Allah ba abin da bai gaya mana ba akan wannan bawan Allah, Imamuna Ali salamullahi alaihi. Ina wani ya ji abin bambara kwai. A mu wannan muna karatu ne na makaranta wanda muka yi imani da wilayata Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, kuma muke fito muku da haƙiƙanin abin da mu ya sa muka manne gam. Kuma mutum yayi kaɗan, mutu ka ƙara haɗawa garam ko barazanar mutum kisa ko. To mun mutum ma sannan muka haɗu da Ali al-Kabir. To shi nan sai yake cewa abin nan, wannan shi abbatu dangane da abin da ya shafi ceto. Allah shine maɗaukaki bi qahrihi da rinjayensa, al-kabiru bi azmatihi, kuma babba da azama tasa. Fala radda li qawlihi, kuma ba uban da ya isa ya juyar da maganar Allah. Wannan mutumin da ya ce da manzon Allah, kai ne ka zaɓi Ali a filin Gadir ko Allah? Ka ce mai sallah mun yi, ka ce mai azumi mun yi, kaza kaza, aikin haji ka jajibo mu an zo an yi, zakka ka ce a ba da ana dan ba da, yau kuma ka zo ka naɗa mana ƙananka, daga gare ka ne tsaba ran naka ne ta motsa ko ubangijin naka ne ya ce? Manzo Allah ya ce na rantse da girman Allah, wannan al'amari daga Allah ne. Sai ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haq, bai ce hadhihi ba, sai da lamiri na aqil. In dai dama wannan sai da ya nuna alimma, in dai dama wannan shi a haƙƙo ɗin da kake faɗa, fa amtir alaina hijaratan min, ba za a bi ta ba, an ƙi haƙ ɗin. Fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alimin, a yi mana ruwan duwatsu ko a zo da wata azaba mai raɗaɗi, amma ba za a bi wannan. Dama shine haƙ ɗin, duk da zagaye zagayen da ake wannan hadha huwa al-haq. An faɗa abin da Allah ta'ala ya masa ko, kuma malaman gida da waje sun faɗa. Dan na san Sheikh Isa Waziri, Allah ya masa rahama, da ya zo wajen ya mai mutane daidai da bakin su ko, da ya zo ya ta'ala sa'ilun bi azabin waqi ko, ya faɗa ya ta'ala sa'ilun bi azabin waqi.
Lil kafirina laysa lahu. Kallura sai ce to wannan aya wai an ce wai wani ya faɗi sunan mutum, mun ce wai sayyidina Rasulullahi ne ya ce Sayyidina Ali shine magajinsa a bayansa. To wai aka ce sai wani daga cikin sahabbai wai ya ce in wannan gaskiya ne daga Allah to a saukar masa da azaba daga sama. To sai ko Allah ya masa ruwan duwatsu bai sauka da kan abin hawansa ba ma ya halaka a nan. To mu je haka akai ai da ya isar ko yawwa ya isar balligu anni walau aya ai da hikima yayi a wannan lokacin dan abin da yake zuwa daga sama sai ya daina zuwa. Wannan magana ai ba karama bace ba. Kuma udu ila sabili rabbika da ma aka ce bil hikimati. Duk hikima malaman nan sun sa sun yi amfani da ita daidai gwargwado sai dan waye ce sai kwana, amma dai mutum yayi kana ya je lahira ya ce ba su taɓa faɗa ba. An lura sai ce to mu je yawwa. To da masu faɗa da gaske suka zo ya gashi ana gaya maka gar da gar. Kuma tagwarawa suka ce the time is okay, lokaci ne yayi. An lura kuma ba wai alfahari ba ne ba kuma ana cewa su wancan matsorata ba ne, a'a aikin ne yanzu ya zo a haka. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas, haka take. Ka gani tana jujjuya ne yanda yanayin zarfin zaman da haka ake isar da saƙon Allah. To sai yake cewa ba mai juyar da maganar Allah. Sai manzo Allah ya kuma cewa da annabi kul ce ne musu in ba su yarda da wannan duk zaɓin Allah ba ne. Man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wane ne yake azurta ku daga sama da kuma ƙasai? An lura? Fa idza lam yajibu, in ba su baka amsa ba, qulillah, ce ne musu Allah ne yarzuqukum minas sama, yake azurta ku daga sama bi inzalil matsari, ta hanyar saukar da ruwa. Matsaru mun yi magana ko inzalil matsari saukar da ruwa. Matsar din da muka ce mana kaman yanda ake kiran madaran man fetur, shi yasa ba a ce bi inzalil ma'i ba, a aka ce matsaru. Matsaru kaman satin da ya wuce mun yi magana akan cewa kaman madaran man fetur da ake sauko ake matso ta daga inda take, sannan a je a tace, a fidda gas, a fidda kananzir, a fidda fetur, a wani abu ma ba su gaya mana suna samu a ciki tunda a waje ma ake tacewa. Wannan an gaya muku ne a ce abu uku ne, amma aka ce abun da ake samu sun fi kala 50, tunda su shugabannin Najeriya duk da rusosi ne ba su san me ba. To maɗar kenan, a cikin sa ake fidda na gyaɗa da na rogo da na gujiya da na doya da na dawa da na rake da na mangwaro da na kwakwa da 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 duk ba iri ɗaya ba ne ba. Shi kuma Allah shine mai saukar da madarar, shine kuma mai tace ya raba kowa nasa da kuma na jikin mutane da na dabbobi. Duk mun yi wannan batu. To shine bi ikirajin nabat, da kuma ɓangaren da ya ƙasa yana fito muku da tsirrai har wala yau. Duk wannan Ubangiji waye ya ce wane ne yake yin wannan, waye yake yi? An musu tambaya. To sun bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amsa. Tunda suka ce Allah ne, dama ne da aka yi masa tambaya kaza, wa yake kaza, waye halice ku, ya ce qulillah qulillah. To sai manzon Allah, ku duba jama'a, yanzu mu tsaya mu kalli wannan usulubi na da'awa na isar da sako. Maimakon manzon Allah ya ce kun halaka, mushrikai kuke, kafirai kuke, ya jawo aya ya ce Allah zo ka jawo mu aya kai mun wuta. Daga wuta in sun je me za su tara? Jawo aya, jawo aya daga sura ta kaza, ya rugunta masu. Mu fa jawo mana ina Allah zai kai mu, ya jawo ta aljanna. In mun je aljanna me za mu tara? Ya jawo. To ya ce su kenan aljanna. Amma wannan manzo Allah usulubi sai dai aka yi wannan tambayoyi gaba ɗaya an kai su bango an kure su. Maimakon manzo Allah ya ce kun halaka, sai ya ce musu wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. To nan za ku gane ko mu ko ku, tsakanin mu da ku billahi allazi ɗaya yana kan shari'a, ɗaya ya ɓata. Jama'a wannan usulubi ne, mun hankali da wannan abu. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wa inna haqiqa ko mu aw iyyakum ko ku ɗaya la ala hudan billahi allazi yana kan daidai, aw fi dalalin ko kuma yana cikin bata mubin a bayyane. Yanzu wani ana musu da annabi da wani, in ka zo ka tsaya bari in tsaya mu ga waye mai gaskiya, sai ka yi tambaya. In ka ana musu da annabi da wani, sai ka tambaya waye mai gaskiya. To.
Amma nan gun saboda usulubi na da'awa da kuma tawazu na manzon Allah ya ce da umarnin kuma Allah, kamar tun da dama shi ya ce masa ɗin nan udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Daga cikin hikiman da Allah ya koyar da manzon Allah na wa'azi shine wannan, wa inna haqiqa ko mu au iyyakum ko ku la ala hudan, wani yana kan shari'a, au fi dalalin mubin, ko yana cikin bata. Amma bai yiwuwa ba gaba a yaƙi ba ka sai kwanaki faɗa ba da Nijar da Najeriya ko yawwa ba gaba sai a yaƙi a gama faɗa ba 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 haka kawai. To wannan usulubi ne kuma sai mu lura da kyau. Bayan da za a yi ka je ka samu mutum ka ce masa kahiri ɗan wuta wane ne wane ne, kai kuma ka kai ne ɗan aljanna, shi kuma yana ga da uwa da uba da kakanni gaba ɗaya, kuma abin nan ma a cikin littattafai aka ce an ɗauko su, kai kuma baka zo da wata hujja ba illa kawai ka ce shi ɗan wuta ne. Me dalili yana kaza? Kahiri ne. Me dalili yana kaza? Mushriki ne. Me dalili yana kaza? A'a, aiki ai aka zubi a nan ko? To nan gunda manzo Allah ce ko mu ko ku kuna ɗaya yana kan bata, su da kansu za su ce sun gane ma waye na bata can. Kaga ba sai annabi ya ce a ware ba, kuma in da mabiya a ciki su ma mabiya yanzu sai su dawo su zaɓa wanne ne ya musu zaɓa su gaza. Demokuraɗiyya kenan. To ita ce hakikanin demokuraɗiyya wannan. To shikenan sai ce mana mubin fi dalal mubin, bata a bayyane, tunda batan da baka da hujjar da zaka kare shi ai ya zama bayyanannen bata zahir a fili. Wa tardid, tardidi da manzon Allah yayi ya ce ko mu ko ku, ka gani ko lin insafi, saboda adalci ne, lin insafi taraf, daidaito tsakanin gefe guda biyu, ka gani ko, wa tadarijihi da kuma tadariji, hawa da tunani, a daga kowa ya musaya aji. Yanzu mun gama wannan ajin za a sake sabon aji, ku zo a yi sama, shine yanzu za a yi canjin aji. Manzo Allah ya ce to yanzu nan dai ko mu ko ku wani yana bata, sai kuma a tafi lalime kuma ko gaba. To yanzu an canza aji ila alhaqi zuwa gaskiya, a gani ko. Kul ya kuma cewa ce ne ya rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, lil kuffari da kafirai, la tusaluna amma ajramna. Jama'a ga wani nan ma suna cewa da zaman Allah mujrimai. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Duk inda sai ga jama'a na ya je kai da ganin wannan kaga bata, dala dubu wata irin tafiya ɗan wahala, a ta tafiya a ƙasa ba a gajiya, daga nan har Zaria kaza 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 an lura. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallu, suna zagin gumaka. Kamar yanzu mu ana ce mana muna zagin sahabbai aiko, amma zagi muke idan mun ce ga wanda aka ce mu bi. Yanzu ba an gaya mana an je kiyama za su tambaya su ce da gumakan nan da manyan su da suka bi, ya ko ji labari an ba su ofis, sun fara raba aiki, sun fara raba wuta da aljanna. Ya ce kai a wancan magana dai da Allah ya ita ce dai haƙƙa ɗin nan dai haƙƙa ɗin nan, fal haqqu hiya al haqq. An lura? To saboda haka a mun gani a nan yanda za a yi ko. To sai Allah ta'ala ya ce da manzo Allah ce ne musu la tusaluna amma ajramna, mujirmancin da kuke ce mana mujrimai, to sabo masu sabo, to ai ba ku za a tambaya ba duk saban da muke. Ku duba ku gani ba wannan zunubin da muke jajiba wa kanmu, wannan mujirmanci da muke yi, ai ma asaina bi zamikum, tunda kun ce mu sabo muke ko, to ai saban da muke ba za a yi muku tambaya akai ba. Wala nusalu amma ta'maluna, mu ma kuma ba za a yi mana tambaya akan abin da kuke aikatawa ba. Kaga sun munana, sun ce da manzon Allah mujrimai, nan shi kuma manzon Allah sai ya kira su da amilai, kawai aiki suke yi. Ka gani ko? Ba za a tambaye mu akan abin in ya ce ba za a tambaye mu, ba a tambaye ku akan abin da muka aikata ba, ba za a tambaye mu akan abin da kuka aikata ba. Ai yayi, amma sai ya amsa cewa tunda kun ce mu batattu ne, to ai ba ku za a tambaya akan batan namu ba. Ko yanzu tafiya ta taki da muke da kafa wa muke, waye zai ji wahala? To ba shi kenan, mu ne za mu sha wahalar mu, kuma mun je lahira in azaba cewa za a yi ba su, kaga ai ba su za a yi ba, mu za a yi ba ko. To ballantana muna da hujjojin da za mu je har gaban Allah mu gaya masa dalilin da yasa muke yi. Kai kuma da ka ƙi, kai ma sai ka riƙi taka hujjar ka je wajen Allah. La hala mun haɗa can sai a yi hukuncin da ya kowa ya gane me yayi. An lura? To shine wala nus'alu amma ta'maluna, ba mu za a yi wa tambaya akan abin da kuka aikata ba. Falyamal kullu, kowa daga cikin mu ya je ta aiki hasaba amalihi, gwargwadon aikinsa. Kowa ya abin da zai, tunda dai kun iya yadda, in ji manzo Allah, amma mu iya yadda ake. Amma sun yadda sun iyale ina suka fara tanadin makamai da waye, ai wannan wayan naka, wannan hikimar da kai duk cikin mu wanda duk ka rusa imanin wasu.
Yanzu kai ɗin za su dawo su fito, ba za a yadda ba. Gara a yi rigima, gara mu a mai da abun faɗa kawai. A ta kamsawa. In ma ba zaman lafiya ma zai tsaya saurari wani wa'azi. A gani ko? Ana ta masarawa yake ta wani kunna rediyo ya ji labarai, balle ya hau ba kuɗin data ma, balle ya hau sama ya ga me yake faruwa a duniya ne. Ya lura? To shine kul, sai a ƙara cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ce ne musu qul yajma'u bainana rabbuna, ubangijinmu zai haɗa mu, za mu haɗu a kiyama, li yawmin la raiba fihi. Allura to Ubangiji zai tattara mu guri ɗaya da mu da ku yawmul qiyama, ranar kiyama. Sun mai fitahu ay yahkumu bainana, sannan ya hukumu bainana, ya hukunci a tsakankanin bil haqq, da haqq na haƙƙa suna tare da haqq, wanda ba su tare da haqq kuma to sai su haƙiƙance da nan. Allura wa inna ayyina kana alal haqq, ka gani zai hukunci kan cewa wane ne daga cikin mu yake akan haqq. Wa inna iyyakum ko la ala hudan aw fi dhalalin mubin. To sai man ya ce in mun je lahira Allah zai hukunci, shi zai tantance waye akan haqq, waye ya sauka da akan haqq. Wa huwa al-fattahu, domin Allah shine sarkin hukunci, al-kathirul hukum, mai yawan hukunci, al-alim, masani bil waqi'i, da abin da ya faru, wal hukum, da hukuncin da ya dace da abin da ya faru din. Qul, ya kuma cace ne musu, aruni alladhi alhaqatum bihi, nuna mana wanda kuka hada da Allah, ko nuna mana wanda kuka hada da Ali bayana, ko nuna mana wanda kuka daidaita shi da manzo Allah, kuka ce daidai suke. Wani kaulin ma kun ce ya fi annabi matsayi a wajen Allah. In annabi ya jayayya da shi, sai Allah ya ja kunnen annabi ya ce kaka karewa na musu, sai a saukar da aya daidai da ra'ayin wani. An lura ana wane kwakwalan mutane cewa to shi Allah ma bai iya zaɓe ba ne, ai da wannan ɗin ya kamata ma kawai ya zaɓo ko. An lura kwakwalwar sai ne ce ah to Allah ma da ma wannan ma ya sani ya zaɓo, tunda zai zo ya rinƙa masa faɗa gaban jama'a kuma ƙarshe sai ka gwata laifi Allah. Anya wannan Allah shine kuwa? A ba Allah annabi Muhammadu ba ne ba. To in ma hakan ne, to yanzu an ce aruniyal ladina alhaqatum bi, ku gwada mana wanda kuka riskar da shi da matsayin Allah, ko wanda kuka riskar da shi da matsayin annabi Muhammadu. Balantane shi wancan ma sun yi tafdili, sun riskar da matsayinsa ne sama da matsayin manzon Allah wanda suka goranta. A gani ko wanda kuka riskar da matsayin Ali dan Abi Talib, ko kuma ko ƙwace shi ma ba ku ce shi ma matsayi, ai da sai jira Ali ya gama ko shi ma sai ya dare ya ce shi ma ba za a bi su ba, za a basa a baya ba. Hassan dan jira ni ma dan dana ko in yayi sauka Imam Hassan shi ma can wani shi ma sai ya rugo ce Hussein dan yi haƙuri, wannan layin ne mu dan tsalma mu ma. An lura? To a shi ma sai ƙwace gaba ɗaya suka ce nasu ne. To gobe kiyama za a ce ku nuna mana su, kuma biyan su wanda kuka ce su ne, ku nuna masa su, kama daga gunki kamamme da gumaka masu motsi masu natsi, ku nuna mana su. Ka gani ko? To sai aka ce mana alaƙatun bihi ai billah, da Allah, shuraka, ababan tarayya, bi an ja'altumuhum shuraka lillah, kun sa sun zama abokan tarayya ga Allah. Kalla, aka ce ba wannan magana. Wannan dama ce aka ba su ko? To amma za su shaide shi aka ce musu kalla, ba wannan magana. Allah babu wani Ubangiji sai shi kaɗai abin bauta. Annabi Muhammadu, Allah ko a annabawa da mursalai ba a yi mai matsayinsa ba, balanta ne a wani zaune gari banza ba maguje. An lura? Ali ɗan Abi Talib babu irinsa a cikin ausiya wal auliya. Man kunta maula fa za aliyin maulahu. To shine Allah ta'ala ya ce kalla, duk wa'annan abubuwan da aka kawo, sharikin Allah, sharikin annabi, sharikin mulaya, Allah ta'ala ya ce ba wannan magana, ba ma za ku samu ba, kan ba ku ɓata lokaci. Laisu lahu bi shuraka, su ba abokan mahaɗi ba ne, ko hanya ma ba za a haɗa ba, hanyar jirgi daban ta mota daban ko. Bal huwallahu al-azizu, shine Allah buwayi, alladhi la yughalabu, wanda ba a nasara a kansa, alhakimu, mai hikima, fi tadbirihi, a cikin tsarinsa, tadabburi Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki. Kai, ba za mu fasa ƙwaƙwalwa ba nan bari, amma dai shine azizu, buwayi, la yughalabu, ba a taɓa jinsa da nasara ba. Alhakim, mai hikima ko muna da hikimomi ma ko? Yawwa, za ka tana zuwa duk sati sati. Yawwa, a fita da biri a wajen iya tsarin jagorancinsa. An lura? In an yi sama ya yi ƙasa, in an yi ƙasa ya yi sama, in an lura? A wala sharika lahu, bai da sa'a, bai da sa'a. Yawwa, Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas ya Muhammadu Rasulullah. Allah ta'ala ya ce ba mu aiko ka face wa alimun, ba mu aiko ka face ka zamo mafita zuwa kaffatan linnas. Mun aiko ka ne zuwa ga gaba ɗayan mutane. Ko kuma wa ma arsalnaka illa kaffatan, mun aiko ka ne da saƙo duk saƙon, duk abin da aka gaya Adamu har zuwa kan Yesu Almasih, ka tattaro nasu gaba ɗaya, kuma da naka ka haɗa da naka. Sannan wa ma arsalnaka illa kaffatan, ba mu aiko ka face zuwa ga duk ma'ana da aka ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Alam ɗin shine kafatan ga komai, har tsirrai da ciyayi, duk manzon Allah an aiko shi zuwa gare su. Ya yake isa musu da saƙo? Shi sai da yake isa musu da saƙo, da ƙwari da tsirrai da itatuwa da ƙasa da ruwa da waye, duk ba wanda bai magana da manzon Allah ba a cikin wa'annan, wanda zai maka misdaƙin cewa ila kafatin ne. Ka gani ko? Linnasi su kuma bashiran wa nazira. Yanzu an yi wa ƙasa albishirin za ta aljanna ta sallah, an yi wa rana albishirin za ta je aljanna, an yi wa wata, an yi wa bishiya, an yi wa akuya, an yi wa tsuntsu, an yi ciki wa aka yi bishara da aljanna? Mutum da aljanna ne suka ce. To saboda haka linnasi ga mutane su kuma bashiran, kana mai bishara ga wanda ya da'a, nadiran kana mai jan kunne shiga taitayinsa wanda ya saba, su mutane. Amma wa'annan gaba ɗaya inna aranal amana tun farko an gaya mana ala samawati wal ardi ko wal jibali ko fa abaina an yahmilaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. To wannan man aka keta ta haka duk tana ɗauka haka ka fatan komai da komai. Mun aiko ka zuwa ga komai da komai. Linnasi kuma bashiran wa nadhira. Su da mun ba su buƙata a yi musu wa'azi, domin su a inda aka saita su haka. Yanzu wannan abin da aka saita yana ɗauka ko da buƙata a ce masa ɗauki da kyau, ko iya saitin da aka yi masa in normal, in clear, in full color, in haka zai ɗauka. Ba za a ce masa full color za ka ɗauka, in ka ɗauka ba full color ba za mu yi maka kaza kaza. An lura? An riga to sauran halittu da haka Allah ya saita su, kowa inda aka saita man nasa ba canji haka yake. Amma ɗan adam shine ake bai zaɓi, ki kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. To saboda haka shine za a yi wa gargaɗi wanda ya aikata abin da aka ce aikata ya bar abin da ya bari, to shi kuma yana da bushara ta aljanna da dace. Wanda kuma ya saba ga abin da aka ce yayi ya ƙi yi, abin da aka ce ya bari ya ƙi bari, shi kuma ana gargaɗi nadiran kenan lil kafiri, lil kafiri ga kafiri wanda ya zamo wal asi da mai sabo, kafiri wanda ya ƙi bi gaba ɗaya, wal asi shi kuma wanda ya biya zo ya saba, ko kuma yana aure yana karuwa, Allah ko yana bara yana karuwa kai da ake cewa ko. Walakin aktharan nasi la ya'lamuna, amma fa mafi yawan mutane ba su da yaqini, ba sa da yaqini. Fa yahmuluhum jahaluhum, wannan rashin yaqinin nasu sai ya ɗauke su alama kafatika suke saba maka. Ba su da jahilai ne, kidahumai ne, ba su san ka ba ya Rasulullah. Rashin sanin nan shine rashin yaqini a kanka, sai suke saba maka a abin da ka faɗa. Ka gani ko? Wa yaquluna mata hadha alwa'd, to shikenan suna cewa yaushe ne wannan alƙawari zai zo mai, wani alƙawari? Kiyama. To yanzu ita za mu tashi satin sama. Yanzu an ji yanda ake batun ceto da sauransu ko? To yanzu duk sun yadda za su yi tambaya, to yaushe ne ranar da mu gane mai ceto da mara ceto, abun bi mai amfani da abun bauta mai amfani da mara amfani? To za mu ji labari in Allah ya kai mu satin sama. Allah ya ba mu muwafaƙa, ya ba mu da jagoran mu mai shayarwa a wannan zamani Sheikh Ibrahim Zakzaki, sauran yan uwanmu al'ummar Najeriya gaba ɗaya da Kirista da Musulmi da Maguza, Allah ka karkato da hankalinsu zuwa ga wannan bawa naka da ka tayar da shi dan kana nufin al'umma da rahama, sai Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ka ƙara mana biyayya a gare shi, ka bashi nasara akan maƙiyansa da mabiyansa. Allah maɗaukakin sarki, in sai da ya nasara akan mu tabbas mun dace, idan sai da bai nasara akan mu ba Allah mun taɓi, Allah kar ka taɓar da mu, ka bashi nasara akan mu da kuma maƙiya. To insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.